Mugun hali yakan sa ɗan mutum cutuwa. Domai riƙon amana ba shi ba ƙwaruwa. Mai zuciya a nesa ba yawan yin fushi yake ba. Babban gida shi ya ƙunshi kala-kalan mutane. Kyawun hali an kace shi ya fi.
Ta yaya zan rufa ma asiri bayan ni ka tona min nawa asirin, Nura? Yau sai na nuna maka cewa ni cikakkiyar 'yar duniya ce.
Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri. Wallahi a koda yaushe Ummi za ta iya shigowa. Na lura. Wallahi na san kin fi ƙarfi na. Dan Allah dan Annabi kar ki bari aure na ya mutu.
Ba zan kashe maka aure ba. Amma ina so za ka min duk abin da nake buƙata?
Wallahi ko me yake so zan miki, kuma wallahi na rantse Hajiya ba zan ƙara miki jayayya ba. Amma dan Allah ki rufa min asiri.
Babban gida shi ya ƙunshi kala-kalan mutane. Kyawun hali an kace shi ya fi kyau na zane. Mai tafiya shi ne ke taimakon na zaune.
Ba ni hannayenka.
Ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali. Rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan kanai da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona. Mugun hali ha.
Ƙanuwata, amanar rayuwata. Ƙanuwata, ki haƙuri, kin ji ko? Sha Allah gomi zai wuce.
Sani yaya, na gode da irin kulawar da kake nuna min. Ka mantar da ni rashin iyaye a rayuwa. Ka zama min uwa, ka zama min uba.
Ƙanuwata, duk abin da nake maki, kaina na yi wa. Ƙanuwata, ina tausayin kaina a irin ƙuruciyar da na yi da na tafi bariki. Ban tsaya na kula da uwata ba. Ke ce kika riƙa ba ta kulawa. A ce ina raye, ina duniyan nan, ina can ina sharholiyata. Sai da uwarta ta mutu da shekara 7 na dawo gidan nan, na tarar ke kaɗai kike rayuwa kuma kika riƙe mutuncinki. Ƙanuwata, duk abin da nake yi ina yi maki ne ko farin cikinki zai sa uwata ta samu salama a inda take kwance. Ƙila idan ke kika yafe mana irin ƙunci da uƙubar da na sa ku a rashina, ƙila uwata ma sai ta yafe mu.
Na sani yaya, shi yasa ma nake ƙara ƙaunar ka. Amma yaya, yaushe za ka kawo min Fahad domin in masa yadda ya yi min?
Ƙanuwata, So nake ki warke sosai. Za a kawo maki Fahad a gabanki. Ke ba za ki taɓa shi ba. Amma duk abin da za a yi mishi ƙanuwata, ke ce za ki ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ƙanuwata, in feɗe shi kika ce za a yi da ransa, in dai hakan zai faranta maki rai, zan yi.
Sai dai yaya, na fi so in masa a raye don ya ji zafi kamar yadda na ji.
Ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki ƙanuwata. Tabbas za a kawo miki Fahad. In kuma an samu kuskuren ba a kawo miki gabanki ba, wallahi za ki ji ya mutu. Kuma ni ne ajalin shi. Ƙanuwata, dawa uwa ɗaya uba ɗaya zai iya auren ƙanuwar shi. Ƙanuwata, da ni zan aure ki don kullum in riƙa faranta maki rai. Ina kallon ranar da zan ɗauke ki in ba wani a matsayin mata ya ɓata maki rai. Ƙanuwata, wallahi zan iya kashe shi.
Kisa kuma yaya?
Ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali. Rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan ka nai da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona. Mugun hali ha. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali. Rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan ka nai da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona. Mugun hali ha.